الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ‘Yan musulmi, bayani ne akan mahita daga kowace matsala, maganin kowace damuwa da kunci da tashin hankali idan ya faru ga al'umma. Abu mafi kyau ko kuma koke mafi kyau da musulmi ko ɗan adam zai yi na musiba shi ne kai ƙarar matsalar shiga Allah subhanahu wa ta'ala, don shi ne fi cancanta ko mafi kusa da Allah shi yaye mishi duk abin da ke damuwar shi. Don babu abin da ya daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala yayin matsala kamar addu'a, babu. Babu abin da ya fi addu'a daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala yayin da musulmi ya shiga cikin matsaci. Saboda haka mafi raunin mutane shine wanda addu'a ma ya kasa, addu'a ma bai iyawa. Mu sani cewa abin da Allah ya kaddara ba abin da ke yayi sai addu'a, don addu'a ma kaddara ce ta Allah. Akwai ababen da akwai musibar da Allah ya kaddara sai ta faru, sannan kuma Allah ya ɗora wani abun da da za a yi shi Allah zai yayi. Tuna daga ciki addu'a. Allah ya rataye wasu kaddarorin da addu'a, idan an yi addu'a Allah zai jaye su. Saboda haka mahimmancin addu'a yayin matsala babba ne. Yana ya kamata mu yawaita addu'a, mu koma ma Allah subhanahu wataala yayin matsala, don Allah subhanahu wataala yana jin kiran bawa idan ya kira shi. Allah subhanahu wataala yana ganin karyawar bawan shi, yana ganin matsalar da bawan shi ya cika ya shiga idan ya koma ma Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya roki Allah da addu'a ta gaskiya da zuciya tsaftatacciya wankakkiya, to Allah zai yaye mishi matsalar shi, kuma Allah zai tsare shi, Allah zai kare shi, Allah zai tabbatar mishi abin da ya roƙa, Allah zai ba shi dukkan gurorin shi da bukatun shi. Babu wani musulmi a duniya wanda zai roƙi Allah subhanahu wataala face Allah ya ba shi abin da ya roƙa, ko kuma ya kautar da mishi abin da yake tsoro na muni, ko kuma Allah ya aje mishi gwalgwadon wannan abin da ya roƙa sai ya zo lahira Allah ya bashi, ko kuma Allah subhanahu wataala ya yaye mishi wani bala'i ko wani zunubi gwalgwadon abin da ya roƙa. Matuƙar addu'ar da mutum ya yi in ba zunubi ba ne ko laihi ko yanke zumunci mutum ya roƙa. Saboda haka dukkanmu a wannan ƙasar da ɗan ƙasar da wanda ke cikin ƙasar duk abin ya shahe su. Mun san abin da ke fuskantar mu ko ake gargaɗin mu da shi na tashin hankali ko tarzoma ko rashin zama lahiya a wannan ƙasar. Saboda haka yana iya zama Allah ya sauƙaƙe fuskanta ce ta fitina ko yaƙin da ba a fata. Allah ya tsare mu da dukkan musulmi daga yaƙi. Saboda haka kar mu gafala, mu fuskanci Allah subhanahu wataala ta yawan addu'a da niyya mai kyau da koma ma Allah subhanahu wataala. Mu yawaita addu'a ga ƙasar mu, Allah ya tsare ta, Allah shi kiyaye ta, Allah ya kare ta, ya ba ta aminci da dukkan wasu fitintunu da dukkan wani sharri da dukkan ƙasashen musulmi. Mu roƙan musu addu'a Allah ya kare su, Allah ya tsare su. Domin ire-iren wannan matsalolin idan sun faru babu wata dubara wadda ta fi ƙarfi wajenmu kamar koma Allah subhanahu wa ta'ala. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance akwai addu'ar da yake yi da akwai zikirin da yake yi yayin shiga damuwa ko kunci. Ana ce mata du'a'ul karb. Ya kamata mu iya ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan cewa la ilaha illa huwa, la ilaha illa Allah al-azim al-halim. Tsarki ya tabbata ga Allah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah mai girma mai haƙuri. Kuma yana cewa la ilaha illa Allah al-azim al-alim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim. Ba abun bauta da gaskiya sai Allah ubangijin al'arshi mai girma. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-azim. Babu abun bauta da gaskiya sai Allah, shine ubangijin sammai da ƙasai, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma, mai girma. Kenan wannan addu'ar ana yawan maimaita ta lokacin bala'i da damuwa da kunci. Sannan kuma kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa Yayin da aka tulla Annabi Ibrahim a cikin ramen wuta, ita ya kasance yana faɗi, kuma Allah ya tsare shi, wuta bata ƙona shi ba, bai shiga damuwa ba. Duk kuncin da wasu al'umma za su shiga bai kai a kunna wuta cikin rami a tulla ka ba. Kenan yanda wannan kalmar ta tseratar da Annabi Ibrahim, mu yawaita ambatanta, mu ma Allah zai tseratar da mu. Duk wani zahi Allah zai maida mana shi sanyi da raba, duk wani matsi da wahala Allah zai sanya mana shi sauƙi da yalwa. Wannan kuma a wajen Allah abu ne mai sauƙi. Kan mu nisantar da abu, kan mu gwada iyawanmu da dubaranmu, duka irin wannan wurin ba su yi. La haula lana wala quwwata illa billah. Haka zalika Annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da mushrikai suka haɗu da tanadi da ƙungiyoyi na kafirci suka haɗa musu daban-daban gaba ɗai, har ana tsoratar da su cewa ai an muku taron dangi za a gamawa da ku, sai suna cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma haka Allah ya juya musu tsoro ya koma aminci, Allah ya juya musu fitina ta zama zama lahiya. To saboda haka mu duka baki ɗaya mu ɗaga hannuwan ƙasƙanci amma ga Ubangijinmu, mu ɗaga hannuwan ƙasƙanci da roƙo da addu'a ga Allah subhanahu wataala, mu yi tawassali da nau'o'i na ɗa'a da ibada da muke yi da sunan Allah ya yaye muna musifar da ke tunkarar mu, Allah ya tsare mu da gare ta, kuma Allah ya tsare mu da dukkan, Allah ya tsare dukkan musulmi baki ɗaya. Saboda haka addu'a wasiya ce, Allah ya muna wasiya da mu zankin. Lamarin siyasa ba namu ba ne, ƙoƙarin mu mu haɗa juna, mu haɗa junan baki ɗaya ga Allah subhanahu wataala, mu yi wasiya ga abun da zai maida mu ga Allah subhanahu wataala, dan Allah shine maganin komi, Allah shi ke yaye komi. Kenan dukkan mu mu karkata ga Allah subhanahu wataala tare da addu'a da yawan roƙon Allah subhanahu wataala. A lokacin da aka je yaƙin Badar, yawan kafirai mushrikai da suka taru su yaƙi musulmi ya linka musulmi sama ga uku, sama ga uku ya linka su, ya lillinka su. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kalli taron kafirai, ya kalli kayan yaƙin su, ya kalli musulmi yan tsiraru 300 da wani ɗan abu, Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da yayi, ya huskanci gabas, ya daga hannuwa, yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana ta addu'a, yana daga hannuwa sama har sai da rigar shi ta faɗi daga baya. Yana cewa ya Allah, ya Allah, idan aka hallaka wa'annan ƴan mutane na tare ni, su kaɗai ne musulmi dama, ya haito da su baki ɗaya, ya Allah, masu bautar an kashe su kenan, ba za a bauta maka ba a bayan su. Yake ta addu'a har da mayafin shi ya faɗi. Abubakar Siddiq ya zo ɗauki mayafin ya maida mishi, yake cewa ya isa ya Rasulullah, ya isa, ina fansarka da ma'aifiya da ma'aifiyata, addu'ar da kake ya isa, Allah zai cika maka alƙawarin da ya maka, Allah zai kama maka. Ya ce ya isa hakan. Wannan kuma nuna darasi ne gare mu kenan, mu ma yayin da wani bala'i ke tunkarin mu, duk yawan shi, mu mai da lamurra baki ɗaya ga Allah subhanahu wataala, mu roki Allah, shine mai kowa, shine mai komi, Allah zai yaye mana. Shi sa Allah ke labarta musulmi, yake goranta musu da wannan cewa yayin da kuke cikin matsatsi da matsala, kuke neman taimako na gaugawan Allah subhanahu wataala, kai tsaye Allah karɓa muku. Fastajaba lakum, kai tsaye sai Allah ya karɓa kiranku, ya ba ku gudunmuwa na mala'iku, mala'iku wajen 1000 dukansu, tare da cewa su biyo bayan wasu don kai muku wajen yaƙi. Saboda haka ire-iren waɗannan matsalolin muna jin yawanci daga cikin mutane wanda ake gani masu dubara ko masu ilimi ko masu wani wata fasaha ta musamman, idan wannan matsalar ta faru za ka ji ana kawo hita dubaru kala-kala, kowa da tashi dubara. Wani ya ce maka ai wanga lamarin ba mai yaye mana matsala ko talauci ko kaza, sai mun koma ga tsari na musamman ko ga siyasa ta musamman. Ire-iren waɗannan suna ganin cewa kenan tunda haka ne, to ko da ƙarhi ne ko da yaƙi dole a tashi a maido wannan tsarin na wannan mulki ko wannan siyasa. Wannan duka wannan dubarar ya manta da Allah yana ganin dubarar shi da nazarin shi, shi zai hidda mu. Idan Allah bar mu da lamarin mu, duk tsarin siyasoshin ɗan adam mu da mu tara su kuma matsalolin ba su yayi ba. Wasu kuma a suna ganin ai mu kira wata ƙasa mai ƙarfi ko wata kafir ƙasa za ta kama mana. Wannan duka fitina ce. Ba fatan a zo garinka ko gidanka a yi faɗa, don duk asara gare ka za ta dawo. Irin yaƙin da ne ake cewa wanda ya ci nasara shi kowa asara. Ko ka ci nasara ka kashe dan uwanka, wace nasara ka ci? Ka ci nasara ka kashe magajinka, ka kashe ƙananka. Nasara ce wannan? Shi ne ake cewa babban mai asara ciki shi ne wanda ya ci nasara. To kenan wa ke cin nasara? Babu nasara a ciki. Babu nasara cikin lamarin. Saboda haka kenan babban lamarin shine Allah subhanahu wataala ya karantar da mu, ya koya muna cewa lallai lallai zai jarabce mu.
Allah ya gaya mana kamar idan musiba ta faru gare ka, kai musulmi, abin da an gaya ma shine kawai gaibi ne ya faru. Allah ce tabbas wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Allah ce tabbas ba makawa sai ya jarabce mu da wani dan abu na tsoro. Kaga tsoro kenan, yanzu halin wasu yana cikin tsoro ko shakku babu, tunda an ce za a zo a bar ma kasarka a bige ta, ko da ake cewa ba kai za a yaƙa ba, ƙasarka za a yaƙa, wannan irin shirme ne wannan. Kai za a yaƙa mana, ya me kake ta kawar shi banda ƙasar taka, mi gare ka banda tsaron naka? Idan an bige tsaron to kai ga hili kake kenan. Kenan akwai nau'i na tsoro. Allah ya yi alƙawalin zai jarabce mu da wannan nau'i na tsoro da yunwa da karamcin cimaka da abinci. To amma Allah subhanahu wataala ya ce albishiri, ayi albishiri ga masu haƙuri. Su ne masu haƙuri? Ba masu ganin suna iya hidda kansu ba. Allah shine ce su ne waɗanda idan musiba ta same su sai su ce lalle dama mu na Allah ne, kuma to ga Allah za mu komawa. Ga Allah za ka koma baki ɗaya, sannan kuma a cikin matsalolinka da suke damuwarka shi ma ga Allah za ka koma. Wannan darasi ne ƙarara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle dama mu na Allah ne, sannan kuma ga wa za mu koma? Ga Allah za mu koma tun daga yanzu, tun yanzu, ba wai sai mun mutu ba. A yanzu duk wata matsala ta bijiro ma koma ma Allah subhanahu wataala. Sahabbai sun zama takalmin mutum ma ya cire zai roki Allah, musiba ce. Dan Allah ce idza asabatuhum musibatun, kowace irin musiba, komi karamcinta kuma komi girmanta, takalmi ya cire, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga kenan duk abin da ya dame mu, mu fara maida ma Allah subhanahu wataala shi. Shine wannan darasin da manzo Allah ko yake karantar da mu, kuma Allah ke koya mana a cikin Alqur'ani. To Allah ke cewa masu irin wannan halin, wannan suke da aminci wajen Allah subhanahu wataala, kuma su ne masu albarka da rahama, kuma su ne shiryayyu wanda da ya samu matsala ko ta zo mai sai ya koma Allah subhanahu wataala. Saboda haka kenan da bala'i zai zo ma bawa sai ya koma ma Allah subhanahu wataala dan yayi wannan matsalar da ɗauke wannan tsananin, yayi riko da sababi wanda yake mai kyau ne, sababi na gaske, to ba makawa Allah zai ɗauke mishi wannan matsalolin, Allah zai yaye mishi wannan fitintunu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu nasihu da wasiyu kala-kala na ababe waɗanda ana neman taimako da su wajen ɗauke matsaloli da damuwa da kunci da fitintunu. Daga ciki tsoron Allah subhanahu wataala. Ya zama muna tsoraci Allah a kowane hali. Dama ittaqillaha haythu ma kunta, cikin kunci da matsala da matsaci da damuwa da yalwa kai tsoron Allah. Da a ce kamin matsala kana tsoron Allah, kana gyara lamurranka, da kai tsaye duk matsala ta zo mana ba a samun damuwa. Dan manzo Allah ke cewa ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. In da ma muna cikin jin daɗi sai muka zama mun tuna da Allah subhanahu wataala. To yanzu ma da muka samu damuwa to sai Allah ya saka mana, sai shi yayi mana. Amma fa bai nuna cewa ko da muna cikin kurakurai da matsala yanzu fitina ta zo mu shi kuma ga Allah. A'a, idan mushriki mai bauta ba gumaka, mai shan giya da kisan kai da duk wata matsaloli, idan ya shiga fitina ya daga hannu a roƙi Allah, Allah ya yaye mishi. Yaya halin mu yake? Allah ya ce muna mushrikai suna cikin jirgin ruwa, iska na buga su cikin daɗi, ruwa na yawo da su cikin natsuwa da tsanaki. Da yayin da jirgin ya tangaɗa da su sai su roƙi Allah shi kaɗai, sai Allah ya tsiyartar da su. Wanga mushrikai ne. To yaya musulmi mai sallah mai bauta ma Allah? Kenan mu ne aulada idan mun samu matsala mu yi gauga kuma Allah subhanahu wa ta'ala. So tsoron Allah ana neman taimako da shi wajen yaye matsala da fitintunu. Shine kuma mu yi ƙoƙarin aikata abin da Allah umarce mu bakin gwargwado, mu bar abin da Allah ya hane mu. Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya mai alƙawarin cewa duk wanda ji tsoron Allah ta hanyar barin abin da Allah ya hana ka da yin abin da Allah umarce ka bakin gwargwado, to Allah zai sanya maka mafita. Mafita duk wani kunci da wata matsala Allah ya sullace ka daga cikin baka san ma me yake yi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kuma Allah ya arzuta ka ta inda ba tsammani. Sannan a wata ayar Allah ke cewa duk wanda ji tsoron Allah, Allah zai sanya mishi sauƙi a cikin lamuran shi baki ɗaya. Ire-iren wa'annan ayoyin a cikin Alƙur'ani da yawa ne, kuma manzo Allah ma ya ishara da irin wannan. Sannan daga cikin ababen da ke taimakawa wajen yaye matsala da fitintunu shine kiyaye salloli. Salloli na farilla, musamman na farilla, sannan kuma da nafilfilu. A kiyaye su ta hanyar yin su yanda Allah umarni a cikin lokutan su. Nafilfilu mu yawaita yi, wannan kuma karantarwa ce ta Allah subhanahu wataala da kuma shirye da wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ya ce mana wasta'inu bis sabri was salah. Wasta'inu, mu nemi taimako ta hanyar yin haƙuri da kuma mi sallah.
Wa innaha lakabiratun illa al-khashi'in. A hadisi kuma ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, sahabi na labarin cewa idan wani abu ya bijiro manzala na matsala na damuwa, sai ya zabura yayi sallah. Wannan shine kuma sunna. Manzala ke ce Bilal, arihna biha ya Bilal. Kenan sallah raha ce, sallah natsuwa ce, sallah sukuni ce. In kana cikin damuwa kai sallah, Allah zai fara yaye ma ita cikin zuciyarka, sa'an nan kuma sai shi yaye ma ita aikace. Shi sa wannan Qur'ani isharat da yawa ne a ciki. Na daga ciki Allah subhanahu wataala ke gaya manzon Allah cewa Allah ya san halin da manzon Allah ke ciki na kunci. Wannan kunci, kahirai suna ƙaryata shi, ana zage shi, ana suka shi. Allah ce na san wannan halin da kake ciki, amma me za ka yi? Ka yi yawan tasbihi, sannan kuma ka yawaita sajada. Kaga sai Allah ya faɗi matsayi mafi girma a sallah shine sajada. A lokacin kafi kusa ga Allah, kenan ka zama cikin masu yin sallah. Kaga yin sallah ma sai zo cikin su siga jam'i, kenan a yawaita sallolin jama'a. Wannan abu ne mai yaye matsala. In ta kama cikin sallolin kuma nan da ake alƙunutu sai a yi, amma a yawaita sallah. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala, fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Sai Allah yake cewa wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Idan wannan sunnar kuma sahabbai suna aiki da ita. Ibn Abbas radiyallahu anhu, yayin da aka mai labarin rasuwar dan uwan shi, kai tsaye yana cikin bulaguro fa, sai ya tashi yayi arwala shiga sallah, yayi sallah doguwa raka'a biyu. Ko da hito sai yake cewa ai Allah na cewa wasta'inu bis sabri was salah. Allah ya ce ku nemi taimako ta ɓangaren haƙuri da sallah. Kenan yin sallah yana yaye matsaloli, haƙuri ma shi na yaye matsaloli. Saboda haka kenan ya kamata mu mai da lamuran mu ga Allah kamin wani tunani na daban. Dan yanzu da wani zai kama maka matsala ya ce ga damuwa ta, ka ce kuma mu Allah, sai ya kama baka nuna mashi komai ba. Alhali kai ka bashi ka cikakken magani. Duk duniyar ga su taru dan yaye maka matsala, idan Allah ya kulle ma ita ba wanda ke walwale maka ita. Kenan mu musulmi matakin farko wajen mu domin neman taimako na yaye matsala shine Allah subhanahu wataala. Mu nemi Allah shi yaye mana mutuntunu, yaye mana matsaloli, ya kare mu, ya kare mana ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi da iyalanmu da dukiyoyinmu. Allah shi ba mu damana mai albarka. Sannan kuma tambihi mai muhimmanci a ƙarshe, kamar yadda mun san dama irin wanga lokacin na noma lokaci ne wanda mai ƙaramin hali na cikin matsala, ba kaka ba kuma ba lokaci wanda ke na wadata ba, abinci ya yi kaɗan, sai kuma ga matsala ta ƙara rubuto muna. Kaga ga tsadar abinci ya ƙara, dan an ce an samu takunkumi, dama 'yan kasuwa suna da abinci aje, an rahe boda sai suka ƙara kuɗi. To ya za a yi yanzu? Talaka sayan abincin ma ya zama wahala gare shi. Kenan abin da ke wajibi a kanmu, ya kamata mu bibi halayen 'yan uwanmu, mu binciki talakawa wanda watakila bai da ma amma bai tambaya, wannan kuma yana tambayar bai samu ba. To ya kamata da za mu yi ƙoƙari abin da mu gare mu yalwata, mu taimaka, mu yi sadaka, mu yadda zakka. Wallahi da ko mu wahala sai an jima, ko da an samu takunkumi, dan akwai abincin a ciki da kuma masu kuɗin ciki. To a hiddo a saye a raba. Da Allah ya ma tawfi kana da kuɗi ka sai ɗaruruwan shinkafa ka raba mu talakawa, ya za a ji? Dan an rahe waje amma cike da abinci, haka ba matsala. Amma muna da an kulle, muna da mun riƙe, kowa da kuɗi ba abin da sani sai kan shi da ƴaƴan shi. Ya za a yi mai daga cikin matsala? Me amfanin dukiya da kai sai ƴaƴanka, da kai sai makwabta? Bai yi ba. Ka raba ka ba da, wannan shine amfaninta, ta yi albarka. Kuma musulmi idan ya zama zai samu dukiya dan karan kanshi kadai ba ta yi ba, amfaninta kenan. Bayan ka ɗauke ma kanka matsalolinka, to ka sani da ‘yan uwanka ka taimaka musu. Wannan shine babban alkhairi wanda zai taimake kai ma zai yaye maka matsala. Bal dubara ce na kasuwanci da Allah subhanahu wataala. Dan manzo Allah ke cewa duk wanda ya yaye ma musulmi damuwa daga cikin damuwoyin duniya, Allah zai yaye mishi damuwa ta lahira. Me yake wannan dubara? Duk abin da musulmi zuwa duniya ya yi ƙoƙari gai ya samu damuwa lahira. To ga dubara, Allah ya baka dukiya, sawo abinci, raba mu talakawa. To wannan damuwa da ta damu talaka ta abincin gidan shi, kai kuma sai Allah shi yaye maka damuwa ta kabari, damuwa ta tsayuwar lahira, damuwa ta jahannam, Allah ya aljanna. Dan damuwar lahira tun da kabari take fara. Saboda ka dubara ce ta masu abun su hiddo su ba da, su yaba, su ba da abinci, su ciyar. Allah subhanahu wataala yayi mana irin wannan isharar, yake cewa falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba dhi masghaba. Allah ya ce dan mi ba za mu kutsa hanya mai webbi ba? Wata hanya ce mai webbi? Allah ya ce ita ce ‘yanta wuya, ka sai bawa ka ‘yanta shi ya zama ɗa, ko kuma ciyar da abinci cikin wuni na yunwa, ana cikin yunwa Ka ciyar da abinci, ko kuma ka ciyar da marayi makusanci, ko kuma miskini wanda bai da komi. Allah ce yin wannan abun tare da imani da haƙuri da sada zumunta, wa'annan su ne ma'abuta hannun dama, su za a ba littafin su da hannun dama. Kaga wannan dubara ce mai sauƙi, abun da Allah ya ba ga hannunka ka ciyar, ka samu tsira gobe lahira. Wannan kuma zai taimaka kai ma ka ba da gudunmuwa wajen hidda ƙasarka daga cikin matsala. Kenan za mu yi addu'a, bayan addu'ar kuma riko da sababi. Daga cikin riko da sababi, mai shi ya taimaka. Kana da buhu ɗaya ko buhu biyu, ba makwabcinka, kaga sai a daɗe ba a shiga matsala ba. Kenan wataƙila in zangon komai tsawon zangon na takunkumi, in dai ciki an yalwata, wallahi matsala mai sauƙi ce. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu, ya tsare mu na ƙasar mu, ya ba mu zaman lahiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في دنيانا وديننا وأهلنا ومالنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا. اللهم أصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم يا حفيظ احفظ أرضنا ووطننا وشعبنا وارزقنا الأمن والأمان يا رب العالمين. ربنا يا كريم إذ اجعل النيجر مكانا آمنا ومستقرا. اللهم احفظ النيجر من كل سوء يا رب العالمين. ربنا يا حفيظ احفظ النيجر من كل مكروه واجعله في ظل رعايتك وحمايتك دائما يا أرحم الراحمين. اللهم يا رازق ارزق النيجر الخير واجعله بلدا آمنا. اللهم ارزق دولتنا البركة واجعلها مكانا للعدل والخير. اللهم ارزق دولتنا البركة واجعلها مكانا للعدل والخير. اللهم اجعلنا شعبا موحدا ومتحابا دائما. اللهم إنا نسألك أن تجعل النيجر بلدا آمنا وتحميه بحمايتك من كل سوء. اللهم احفظ وطننا الغالي من كل فتنة وشر وحرب يا رب العالمين. اللهم اجعل بلادنا بلاد الخير والبركة والسلام والتعاون والتآخي. اللهم احفظ أهله من كل شر يهدد أمنه. ربنا يا حفيظ، ربنا يا رزاق، يا رزاق، ارزق بلدنا الاستقرار واجعله بلد العز والمجد والكرامة. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع.